In ka lura can a baya an ce da ayatu ta kuma azabullahi aw atatkum sa'atu a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Nan kuma an ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. In ka natsu zaka ga maganganu ne biyu daban-daban. Su waɗancan da jarabawan Allah ya zo masu, ai sun koma bal iyahu tad'un, sun koma roƙon Allah. Nan kuma ga waɗannan an ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. To malamai suka ce mawƙifin guda biyu ne, domin imani da Allah kala biyu ne. Akwai imani da Allah wanda yake amfani, akwai imani da Allah wanda imani ne fitri, yana cikin ɓoyayyen ƙwaƙwalwa. Idan a zahiri bawa bai tabbatar da wannan imanin ba, wannan imanin ba ya da amfani. Shine kamar inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Ko imanin da sai da kaga azaban Allah sannan ka koma zuwa ga Allah lokacin da an riga an naɗe takarda, to irin wannan imanin ba shi da amfani ga mutum. Shine irin wanda Fir'auna ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓan masa. Wannan ana kiran shi tauhid ne na fitra, wata yana cikin jikin mutum ne. Shine na bada misali, ko da bai imani da Allah ba, idan ya shiga cikin wannan yanayin, ko bai san Allah ba, za ka ji yana neman wani ƙarfi wanda ya fi dukkan ƙarfi ƙarfi, wani iko wanda yake saman duk iko ya cece shi. Yana ji a jikin cewa akwai wani iko, suna kiran abin miracle wasunsu, ko akwai wani iko da ya fi kowane iko, da ya fi dabara, ya fi tunanin ɗan adam, to zai iya zuwa a daidai wannan lokacin. To wannan shine imani ɗin, amma na fitra ne, yana cikin halitta ne na kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Wannan tauhidi ne na fitra, wanda kamar yadda ne bayanin al'aqlul batin, watan yana can kwance ne a cikin ɓoyayyen hankalin mutum, ba da amfani a cikin babin wato abin da ake wa mutum hukunci da shi a ayyukansa na takaddansa. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema shine tun kana rayuwa kafin a ɗauke takadda, mutum ya zama ya koma zuwa ga Allah. To wannan shine imanul ihtida'i, imanin da mutum da kanshi ya shiryu, ya shiryu da kanshi, wanda muka ce wallazina tadau ɗin nan zadahum hudan ko wa atahum taqwahum. Imanin da mutum da kansa ne ya shiryu ya aikata shi, shine imanin da Allah subhanahu wataala yake nema daga bayi, wanda kuma ake wa mutane hukunci da shi.